بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 23 ga watan Sha'ban shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Februari shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyyina afdalu salati wa atammu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da alherin duniya da na lahira. Allah ya ba mu kyakkyawa a nan duniya ya kuma ba mu kyakkyawa a gobe kiyama. Bayan haka, yan uwa musulmi, a wannan yini a kuma daidai wannan lokaci na tsakanin Magrib da Isha, ina so za mu yi bayani na abin da ya sawwaka wanda ya shafi azumi, ma'ana wanda ya shafi Ramadan, da kuma abin da ya shafi azumi da abubuwa na ibada wanda ake yin su suka shafi wannan lokaci mai albarka. A wannan littafi da yake hannuna, Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallama fi Ramadan, siffan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi azumi a watan Ramadan, wannan malamai su biyu ne suka rubuta shi. Akwai Salim bin Idul Hilali, sannan kuma akwai Ali Hassan Ali Abdulhamid. Wayannan almajirai ne na Al'allamatul Albani alaihi rahmatullah. To saboda haka, yan uwa musulmi, farko dai bayan yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, za mu fara bayani kamar haka. Fada'ilu siyam, falalan wato azumi. Wato daga cikin falalan azumi akwai ayoyi da suke a bayyane a cikin littafin Allah mai girma, wayanda suka taho suna yin bayani ne kuma su wayannan ayoyin game da wato azumi, suna kwadaitar da musulmi akan yayi azumi dan ya nemi kusanci zuwa ga Allah wanda ya buwa ya girmama. Kuma suna yin bayani game da falala koko falalolin azumi, ka kaulihi ta'ala, kamar inda Allah maɗaukakin sarki yake faɗi a cikin Suratul Ahzab aya ta 35. Allah maɗaukakin sarki ya lissafa waɗanda ya musu tanadi irin na wato rufin asiri, lulluɓa musu asiri nan duniya da lahira, da yafe musu zunubai da kankare zunuban, da kuma yi musu tanadi na sakamako da lada mai girma. Su waye wa'annan? Mazansu da matansu ne na musulmi, da kuma sufofi na alheri da suka ɗora a kan siffa ta musulunci. Shi yasa maɗaukakin sarki ce innal muslimina wal muslimat, ma'ana waɗanda suka miƙa wuyarsu zuwa ga Allah, mazansu da matansu, wal mu'minina wal mu'minat, da kuma muminai mazansu da matansu, wal qanitina wal qanitat, da masu kaskantar da kai ga Allah mazansu da matansu, was sadiqina, da masu gaskiya mazansu da matansu, sun shine wasadiqina wasadiqat, masu gaskiya waɗanda suke sun tsaya sun riƙe gaskiya a rayuwarsu, sun riƙe gaskiya aikinsu, in ka kalli aikinsu gaskiya ne, maganarsu gaskiya ne, da halayensu ma kuma ta ƙunshi gaskiya. Bayan nan wasabirina wasabirat, da kuma masu haƙuri mazansu da matansu, masu yin haƙuri akan abin da Allah ya ce a yi za su yi gwargwadon iko, abin da Allah ya ce a bari za su haƙura da wannan abin komi son da suke mishi, masu yin haƙuri game da abin da ya same su na ƙaddara. Wannan shi ake nufi da haƙuri. To masu haƙuri ne ɗin. Wal khashi'ina wal khashi'at, sannan masu ƙasƙantar da kansu ga Allah Maɗaukakin sarki, mazansu da matansu.
Gane ai ko? Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, da masu bayar da sadakan dukiyarsu, mazansu da matansu. Bayar da sadakan dukiya abu ne mai girma, kuma abu ne wanda yake mai kima da daraja. Wasa'imina wasa'imat, da masu yin azumi mazansu da matansu. Wal hafizina furujahum wal hafizat, da kuma masu tsare farjinsu mazansu da matansu. Kaga sai aka sanya makotaka tsakanin azumi da kuma tsare farji, domin azumi yana da alaƙa wurin taimakon bawa na ya ƙara yin kusa da Allah, na kuma azumi na karya wato sha'awa irin ta shedan, sha'awa wanda shedan ke motsa ta, azumi na tasiri wurin karya wannan sha'awan. Shi yasa kaga ga wannan makotakan. Sannan wadh-dhakirina Allah kathira wadh-dhakirat, da masu yawan ambatan Allah ambato mai yawa, su ne duk abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na zikiri suna tsarewa, suna yi. Kaga shi ma wannan yana da alaka da azumi, yana da alaka da tsare farji, yana kuma da alaka da abin da ya shafi wato bayar da sadaka. Yin azumi, wato bayan yin azumi sannan tsare farji, sannan kuma yawan ambatan Allah Maɗaukakin sarki, mazansu da matansu. Wayannan a'adallahu lahu maghfiratan wa ajran azima, Allah ya musu tanajin gafara da kuma lada mai girma. To amma mahallu shahid anan, malam yana bayani ne game da wato azumi. To kuma ayan ta ambaci falala azumi da abin da Allah ya yi tanaji ga masu azumi da kuma sauran wayanda muka ambata. Wa qawluhu jalla sha'nuhu, da kuma inda wanda sha'anin shi ya girmama ya ce, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, ku yi azumi shine alheri a gare ku in kun kasance kuna da sani. Wannan zamu zo mu bayani game da haka. Wa qad bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi thabit min as-sunnah, manzon Allah ya yi bayani abin da ya tabbata cikin sunnan shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, anna sawma hisnun min ash-shahawat, cewa azumi katanga ne daga sha'awa irin ta shedan. Wa minan nari junna, kuma azumi yana zamantowa garkuwa ta inda zai hana wuta ta iske mai yin azumi. Wa anna Allah tabaraka ismu khassahu bi babin min abwabil janna, Allah kuma ya keɓe sakamakon da zai yi ga azumi, ya keɓe wata ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna wanda an keɓance wannan ƙofar ne kawai saboda azumi, saboda masu yin azumi wurin da aka tana da musu kenan. Wa annahu yaftimul anfusa an shahawatiha, kuma azumi shine ke yaye rayuka daga sha'awa irin ta shedan. Duk wanda sha'awa ta dame shi, irin sha'awa ta shedan, yawan kallo, yawan tunani irin na sha'awa, da yawan kai hankalin shi wurin sha'awa da abubuwa da dama, to ya komo ya riki azumi, zai maganin wa'annan abubuwan. Wa'annan yara da suke TikTok suke yin abubuwa na shegantaka da abubuwa na tabara, to su komo su riƙi azumi, azumi zai musu maganin wannan abun, in dai da gaske suna kyamar aikin da suke yi mara kyau, kuma da gaske sun yi imani da Allah. Wa yabisuwa an ma'lufatiha, kuma azumi yana tsare rayuka daga abin da rayukan suka saba da shi. Abin da ka saba da shi mara kyau wanda ka kasa bari, to ka riƙi azumi, azumi zai taimake ka wajen barin wayannan abubuwa na sha'awa. Wa tusbihu mutma'inna, sai rayuwa ko sai su wato rayuka sai su waye gari suna cikin natsuwa, domin abin da suke yi baya nuni ga natsuwa. To wannan wa hadha al-ajru wafir, wannan lada mai yawa, wal fadlu thur al-kabir, da kuma wannan falala mai girma, tufassilu al ahadithu sahiha al atiya ahsana tafsil. Yace hadisai masu zuwa ingantattu za su yi bayanin shi daki daki mafi kyawun bayani, wa tubayyinuhu atamma bayani, kuma za su yi bayanin shi mafi cikar bayani. Farko dai, na farko, as-sawmu junna, azumi wato garkuwa ne. Ma'ana azumi shine zai zamanto rigakafi ne, rigakafi ne ga duk mai yi. Amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man ishtaddat alaihi shahwatun nikah, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya umurci duk wanda sha'awar aure ta tsananta gare shi, ma'ana sha'awar son tarawa ta tsananta gare shi, Walam yastati zawaj, kuma bai iya auren ba, ba yi da halin ya aure. Manzon Allah sai ya mishi umarni bi siyam, da cewa yayi azumi. Waja'alahu wija'an li hadhihi shawa, kuma sai ya sa wannan shine ke dandatse wannan sha'awa, koko shine ke yanke ita wannan sha'awa ta son tarawa. Li hadhihi sha'awa, ga ita wannan sha'awan. Duk sha'awa in ta yawa, in mutum kamar irin wanda zaka ji ana cewa ai hariji ɗin nan ne, inda zaka ji a harshen Hausa ana cewa akwai wani hariji ko akwai wata harija, wato wani rashin lafiya ne da ke ƙwaƙwalwa. Wannan rashin lafiya ta samo wato asali ne kawai ta wajen yawan son saduwa, ta inda mutum ba zai iya controlling passion ɗin shi ba. To ka komo ka riƙi azumi. Da zaran ka riƙi azumi, za a samu lafiya, mutum zai zama cikakken mutum, ya tashi daga layin dabba, domin wannan yana nuna mutum ya nema ya faɗa layin dabba ne, layin dabbobi ne mutum ke neman da ya faɗa. To idan ka riƙe azumi, sai azumi ya maka control da yarda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li'annahu, domin shi azumi, ya hamisu quwal a'dha, yana riƙe ko yana tsare, yana kuma kare ƙarfin nan wato na gaɓoɓi, ƙarfin da ya wuce misali, anistir saliha, daga yanda wato za su sake mutum ya dinga yin ɗabi'u irin na dabbobi. To azumi zai control, sai ya zama mutum zai iya makan shi, zai iya tankwara ran shi. Wa yusakkinu kulla udwin minha, kuma azumi zai natsar da kowace gaba. Wa kulla quwwatin an jima'iya, kuma azumi zai natsar da kowane ƙarfi daga kangarewarta. Wa yuljimuha bi lijamihi, kuma azumi zai mata linzami da irin linzamin shi. Azumi na da linzami. Duk wanda ya riƙe azumi yana yi, to azumin nan ɗauke ke da linzami, zai mai linzami daga irin wannan. Faqad thabata anna lahu ta'thiran ajiban, ya tabbata cewa azumi yana da tasiri mai ban mamaki, ala hifdhil jawarih adh-dhahira wal quwa batina, akan kare gaɓoɓi na bayyane wanda da su ake yin aiki, da kuma wato ƙarfi na ciki, ma'ana inward kenan, mun gane ko, inward appearance ɗin mutum, wannan ƙarfin azumi zai magance shi. Lihaza kulli qala sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan ne baki ɗayan shi mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya faɗi ma samari: ya ma'asharar shabab, ya ku taron samari, man istata'a minkumul ba'ata, duk wanda yake da iko akan yin aure, zai iya aure, zai iya ɗaukan ɗawainiyan aure, duka zai iya, to fale ta zawwaje, auren shi ya fi mishi. Fa innahu aghaddu lil basar, domin aure shine mafi rintse gani, shi zai hana maka kalle kalle, ya controlling ɗinka. Wa ahsanu lil farji, kuma shine zai tsare wato al'aura ta namiji ko mace. Wa man lam yastati, amma wanda ba zai iya ba saboda babu wadata, fa alaihi bisawm, to na hore shi da azumi. Fa innahu lahu wija, domin shi azumin wato zai zama mai rigakafi ne ko garkuwa ne a gare shi. Wa qad bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anna aljannata mahfufatun bil makarih, manzon Allah ya yi bayani cewa aljanna an kewaye ta da abubuwan ki, wa annan nara huffat bil shahawat, ita kuma wuta an kewaye ta da abubuwan sha'awa. To fa idza tabayyana laka ayyuhal muslimu, idan ya bayyana gare ka ya kai musulmi, anna sawma yaqma'u shahawat, cewa azumi yana kwankwatse sha'awa, wa yaksiru hiddata, kuma yana karya kaifin sha'awa, wa hiya allati taqrubu minan nar, ita ce kuma take kusa daga wuta. Faqad hala siyamu bainas sa'imi wan nar, kenan azumi ya sha makance tsakanin mai azumin da wuta. Lidhalika ja'at al ahadithu musarriha, saboda haka ne hadisan suka zo suna masu bayani, bi annahu hisnun minan nar, cewa azumi katanga ne da zai katange mutum daga wuta, wa junnatun, kuma garkuwa ne, yastajinnu bi al abdu minan nar, wanda bawa zai kare kanshi daga wutar da ke fesowa take kona bayi. Qala sallallahu alaihi wa sallam, mai tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah, babu wani bawa na Allah da ya azumci wani yini guda saboda Allah, illa ba'ada Allahu bidhalika wajahu anin nar, sai Allah ya nisanta fuskar shi da wannan azumin yayi daga wuta. Haka kawai ka wayi gari kai azumi, ya zamanto ranar da za ka yi azumin ba ranar Juma'a ba ne ba, ba ranar Asabar ba ne ba, rana ne da ya halatta da ya azumi, ba ranar Idi ba ne ba, ka wayi gari kai azumi.
Yini guda kawai kayi azumin ne kawai saboda Allah kai, ba don wani abu ba. To wannan yin da kai, abin da zai same ka na alheri shine Allah zai nisanta fuskanka daga wuta na tsawon shekara 70, ma'ana damuna 70. Mun gane ai ko? Ma'ana masirata 70 aman, tafiyan shekara 70. Tafiyan shekara 70 shine garkuwar da ke tsakaninka da wuta ga duk mutumin da ya to ina ga mai yin Alamis da Litinin, ko mai yin kwana 3 kowane wata. To wannan dai bayanin kenan. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, mai tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: as-siyamu junnatun yastajinnu biha al-abdu minan nar. Azumi dai garkuwa ne da bawa ke kare kan shi daga isowan wuta daga gare shi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzon Allah ya ce, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, cewa man sama yawman fi sabilillahi, duk wanda yayi azumin yini guda saboda Allah, ja'ala Allahu bainahu wa bainan nar khandaqan kama bainas sama'i wal ard. Allah madaukakin sarki zai sanya wato ganuwa kamar abin da ke tsakanin sama da ƙasa na ganuwan da zai sanya. Ma'ana ganuwan girmanta shine tsakanin sama da ƙasa, ta inda za a kare ka daga wuta. Wannan ganuwa kenan da za a yi ta inda babu yanda za a yi wuta ta keta ta kai inda kake. وقد ذهب بعض أهل العلم إلى أن الأحاديث الآنفة جاءت في تبيان فضل الصيام في الجهاد والقتال في سبيل الله. Wasu daga cikin mabota ilimi sun tafi cewa waɗannan hadisan da aka ambace su ba da daɗewa ba sun zo ne domin yin bayanin falalan azumi wurin jihadi da kuma yin yaƙi fi sabilillah, cewa sai dai in mutum ya haɗa biyu, a wurin jihadi ne fi sabilillah kuma ya yi azumi. Wa zahir, amma abin da yake bayyane, anna kullu sawmi, duk azumi, idan kana khalisan liwajhi Allah ta'ala, in dai an yi shi ne kawai saboda Allah kadai, wifqa ma bayyana hu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma aka yi daidai irin yadda manzon Allah ya bayanin shi, fa huwa fi sabilillahi, wannan azumin ya zama fi sabilillahi. Fi sabilillahi ba wurin jihadi ake nufi ba, ana nufin fi sabilillahi abin da aka yi shi daidai kuma abin da aka yi shi saboda Allah. To da zaran an samu daman yin haka an dace. Sai kuma na biyu daga cikin falalan, ko mun karanta na farko. Na farko muka ce azumi garkuwa ne. Na biyu kuma as-sawmu yudkhilul janna, azumi na shigar da bawa aljanna. Alimta, ka sani, ayyuhal abdu ta'i, ya kai bawa mai da'a, wa faqaka Allahu li ta'atihi, Allah ya yi maka gaman katar wurin yi mishi da'a, wa ayyadaka bi ruhin minhu, ya kuma ƙarfafa ka daga ruhi da gare shi. Anna sawma yubaidu sahibahu minan nar, cewa azumi yana nisanta mai yi daga wuta. Fa huwa idan yudnihi min bahbuhatil janna, kenan yana kusantar da shi zuwa ga ƙofar aljanna. Fa anna bi Umama radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah, daga wannan sahabi ya ce na ce ya manzan Allah, dullani ala amalin adkhulu bihi aljanna, ka nuna min aikin mana wanda zan shiga aljanna da shi. Qala, manzan Allah ya ce alaika bisawmi, in dai aikin da kake so zaka shiga aljanna ne, to ina maka horo da ka dinga azumi. La mithla lahu, babu kamar azumi in dai wajen a shiga aljanna ne. Ina masu yin azumi ranar Litinin da ranar Alhamis? To a dage, mun gane ko? Babu kamar azumi. Sai bayani na uku, yuwaffa sa'imuna ujurahum bighairi hisab, su masu azumi za a cika musu ladan su ba a ko lissafi. Mun gane ai ko? Babu ko lissafi ta wajen yadda za a cika musu. Sai na huɗu, lissa'imi farhatani, Allah ya yi ma mai azumi tanajin wato farin ciki. Mun gane ko? Mai azumi yana da farin ciki lokacin gamuwa da Allah in ya ga sakamakon da zai samu. Mai azumi na farin ciki lokacin da zai, me yake da suna, lokacin da zai yi buɗe baki. Lokaci ne mai daɗi lokacin da mai azumi zai yi buɗe baki, musamman Allah ya sa akwai wadata, an daɗe ba a ci abinci ba na sama da awa 10, to ga lokacin buɗe baki yayi, za ga cewa duk abin da zaka ci zaka yi farin ciki, dabino da ruwa da kuma sauran abinci da ake kawowa iri-iri. Sai na biyar, khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski, wato canzawan bakin mai azumi ya fi daɗi a wurin Allah daga wato ƙanshin turare na almiski. Canzawan bakin mai azumi, wato wannan canzawan bakin kuma yana tasowa ne daga ciki, daga ciki yake tasowa, saboda haka babu yadda za a yi sai an samu wannan canzawan bakin. To wannan canzawan bakin ya fi daɗi a wurin Allah fiye da Ƙanshin turare, saboda wannan canzawan ɗa'a ta kawo shi. Shi ko turare ɗabi'a ce da aka yi shi canza. Mun fahimta ai ko? Ibadarka ce da ɗa'ar da kai wa Allah shi ya kawo wannan canzawan bakin. Shi ko wannan turare wani abu ne, ɗabi'a ne ya kawo shi. Wani ma daga asalin shi in ka ji ba asalin shi abu ne dai kawai ga dai shi nan, domin turare misali haɗe-haɗe ne, wani daga jini ne ma aka same shi, jinin barewa ne ma shi almiski. Mun gane ai ko? To bai ko zama daidai da canzawan bakin mai azumi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga Abu Hurairah, Allah ya da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Allah, Allah madaukakin sarki ya ce, kullu amal ibni adama lahu illa siyam. Duk aikin da dan adam yayi, kowane iri ne, wannan aikin na dan adam din ne, sai azumi. Azumi shi ba na dan adam ba, azumi wannan na Allah ne. Ma'ana duk aikin da dan adam yayi yana da ladan da aka iyakance, sai azumi shi ba iyakance mishi ladan shi ba. Shi shine abin da yake nufi. Fa innahu li wa ana ajzi bihi. Shi azumi nawa ne, ni kuma zan ba da sakamakon shi. Wa siyamu junna, kuma azumi garkuwa ne. Wa idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ranan azumin ɗayan ku yayi, azumin Ramadan yake nufi, fala yarfus, saboda haka kada yayi magana irin ta fasikanci, ko kuma ce magana irin mai girma, kamar tsakanin mata da miji, irin maganan da tsakanin take tsakanin mata da miji, kada a yi irin ta. Wala yaskhab, kada kuma mutum yayi hayaniya. Mun gane ko? Kada mutum yayi hayaniya tsakanin shi da wasu, kada a yi rigima. Fa in sabahu adun, in wani ya zage shi, aw qatalahu, ko wani ya yaƙe shi, falyaqul, ya ce, inni mar'un sa'im, ni dai azumi nake yi. Mun gane ko? Kuma in ka tashi faɗa, ka faɗi da ƙarfi, dan shi mai son tsantsamin ya ji, dan saboda shi ma ya tuna ya daina. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ambaci sunan shi, ce na rantse da wanda ran Muhammadu ke hannun shi sallallahu alaihi wasallam, ya yi wannan rantsuwa, ya ce la khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Canzawan bakin mai azumi ya fi daɗi a wurin Allah daga ƙanshin turare. Lissa'imi farhatani yafrahuhuma, mai azumi na da farin ciki biyu da yake farin ciki da su. Idza aftara fariha, idan yayi buɗe baki zai farin ciki. Wa idza laqiya rabbahu fariha bi sawmihi, idan kuma ya gamu da mahaliccin nan nashi zai yi farin ciki da azumin shi. To kai ƙoƙari dai a ce dai akwai wani ɓangare na azumi da kai, dan in ka tashi gamuwa da Allah kai farin ciki. Wa fi riwayatin lil Bukhari, a wata riwaya ta Bukhari, dalilin da yasa azumi ya zama haka, ya zamanto shi na Allah ne, na musamman ne, ya ce ya turku ta'amahu, domin shi mai azumi ya bar abincin shi, wa sharabahu, ya bar abin shansa, wa shahawatahu, ya bar sha'awar shi, min ajli, saboda ni. Ma'ana wa shahawatahu, abin da yake nufi ya bar matar shi, bai faɗa mata ba saboda ni, in ji Allah. Asiyamu li, ya ce azumi nawa ne, na farilla da na nafila, wa ana ajizi bihi, kuma ni nake ba da sakamakon azumi. Wal hasanatu, ita ko shi ko aiki kyakkyawa, bi ashri amsalha, duk guda ɗaya abin da za a ba mutum na sakamako guda ɗaya, to ba guda ɗayan za a ba shi ba, 10 za a yi mishi. Wanda inda kai ne nan, in mutum ya yi maka, to sakamakon da zaka ba shi guda ɗaya ne, to Allah maɗaukakin sarki ninkawa 10 zai yi, daga nan zuwa 700, daga nan zuwa ga ninki wanda yake mai daɗuwa, wanda bai da iyaka. To sai azumi ban da shi, shi daban ne, wannan na Allah ne. Wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwaya ta Muslim, ya ce kullu amal ibn adama yudha'af, duk aikin dan adam ana ninninka mishi. Alhasanatu bi ashri amsalha, duk kyakkyawan aiki 10 irin ta za a ba da, ila 700 dhi'fin, har a ninka 700. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ce illa sawma, sai azumi, fa innahu li, wannan nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni kuma nake ba da sakamakon shi. Yada'u shahawatahu wa ta'amahu min ajli, ya bar matar shi, ya bar sha'awar shi, ya bar matar shi, ya bar abincin shi saboda ni. Wal sa'imi farhatani, mai azumi na da farin ciki biyu: farhatun inda fitrihi, farin ciki lokacin yin buɗe baki, wa farhatun inda liqa'i rabbi, da kuma farin ciki lokacin gamuwa da Allah, a sanda zai tabbata a gobe kiyama, zai gamu da Allah, zai shiga gidan aljanna, za a nuna mai wannan ƙofa ta masu azumi. Wala khalufi fami sa'imi inda Allah atyabu min rihil miski, kuma lalle ne canzawan bakin mai azumi a wurin Allah ya fi daɗi daga wato kanshin turare. Wannan bayani kenan na biyar ko?
Wannan shine bayani na biyar. Bayani na shida, ana bayanin cewa azumi da Alkur'ani za su ceci wato masu yi. Alkur'ani zai ceci mai koyo da mai karantarwa da mai saurare da mai so. Sannan azumi zai ceci mai yi a gobe kiyama. Wannan shine abin da za mu karanta idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu, wato me yake da suna, gobe insha Allah subhanahu wa ta'ala, idan Allah ya kai mu. Wannan shine bayanin da za mu karanta. Kai na ma ba masu karatu hutu, shikenan kawai za mu ci gaba da yi mu karasa har zuwa lokacin da za a nan magana zai iske su. Na ba su hutu, za mu ci gaba da yi don a yi wannan bayanin insha Allah. To muna fata abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah Maɗaukakin Sarki ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana. Sai bayani a taƙaice, Alhaji Abubakar ya min bayani, akwai wani bawan Allah da ya ji sanarwar da muka yi ta ɓangaren marayu, ya kawo mana 10 10 kgs guda 20 ko guda 20 ne ko. Allah ya saka ma wannan bawa da alheri. To muna dai ta ragewa wannan 10 10 kgs ɗin, in mun yi lissafi buhu huɗu kenan. To yanzu a cikin 33, wato kenan roughly muna son 30 ko mu ce ma 29 su suka rage. To za mu yi ta dai bayani haka. Allah ya saka da alkhairi. Wannan mun yi farin ciki, kiran da muka yi an amsa kiran. Allah ya saka da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.